Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki Rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ajallul wara man fata minhum wa man baqi. Ajallul wara man fata minhum wa man baqi. Wafiyun karimun la yakisu bi mawsiqi. Wafiyun karimun la yakisu bi mawsiqi. Jadirun bi sidqil hubbi min kulli muttaqi. Jadirun bi sidqil hubbi min kulli muttaqi. Kaliqun bi kullil madhi min kulli mandiki. Rasulun bi masrahu dunu yuwarraqu. Ajallul wara man fata minhum wa man baqi. Ajallul wara man fata minhum wa man baqi. Wafiyun karimun la yakisu bi mawsiqi. Wafiyun karimun la yakisu bi mawsiqi. Jadirun bi sidqil hubbi min kulli muttaqi. Jadirun bi sidqil hubbi min kulli muttaqi. Kaliqun bi kullil madhi min kulli mandiki. Rasulun bi masrahu dunu yuwarraqu. Lahu adat al-ayyamu asla samiwaddi. Lahu adat al-ayyamu asla samiwaddi. Wa az'anat al-awsanu ba'da tamarrudi. Wa az'anat al-awsanu ba'da tamarrudi. Fakam munshidin fi zikrihi wa muraddidi. Fakam munshidin fi zikrihi wa muraddidi. Kabat naru iblisin bi nuri Muhammadi. Kabat naru iblisin bi nuri Muhammadi. Fa walla ala aqabihi wa huwa yasruku. Kabat naru iblisin bi nuri Muhammadi. Fa walla ala aqabihi wa huwa yasruku. Ajallul wara man fata minhum wa man baqi. Wafiyun karimun la yakisu bi mawsiqi. Jadirun bi sidqil hubbi min kulli muttaqi. Kaliqun bi kullil madhi min kulli mandiki. Rasulun bi masrahu dunu yuwarraku. Lahu adat al-ayyamu asla samiwadin. Wa az'anat al-awthanu ba'da tamarrudi. Fakam munshidin fi zikrihi wa muraddidi. Kabat naru iblisin bi nuri Muhammadi. Fa walla ala aqabihi wa huwa yasruku. Bismillah. Ajallul wara man fata minhum wa man baqi.
Ajallul wara man fata minhu wa man baqi.
Ajallul wara man fata minhum wa man baqi.
Ajallul wara man fata minhu wa man baqi.
Wafiyun karimun la yakisu bi mawsiqi.
Wafiyun karimun la yakisu bi mawsiqi.
Wafiyun yakisu bi mawsiqi.
Wafiyun karimun la yakisu bi mawsiqi.
Jadirun bi sidqil hubbi min kulli muttaqi.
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 Kaliqun bi kullil madhi min kulli mantiqi.
Kaliqun bi kullil madhi min kulli mantiqi.
Kaliqun bi kullil من كل منطق.
كريم بكل المدح من كل منطق.
رسول بمسراه الدنو يورق.
رسول بمسراه الدنو يورق.
رسول بمسراه الدنو يورق.
رسول بمسراه الدنو يورق.
له آتت الأيام أسلس مجودي.
له عادت الأيام أسلس مقودي.
له آتت الأيام أسلس مجودي.
لو عادت الأيام أسلس مقودي.
وأذعنت الأوثان بعد تمردي.
وأذعنت الأوثان بعد تمردي.
وأذعنت الأوثان بعد تمردي.
وأذعنت الأوثان بعد تمردي.
فكم منشد في ذكره ومرددي.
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 ذكره ومرددي. كبت نار إبليس بنور محمد.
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 فولى على أعقابه وهو يصرخ.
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 أجل الورى من فات منهم ومن بقي.
أجل الورى من فات منه ومن بقي.
وفي كريم لا يكيس بموسكي.
وبي كريم لا يكيس بموسكي.
جدير بصدق الحب من كل متقي.
جدير بسرق الحب من كل منتقي.
كليق بكل المده من كل مندق. رسول بمسراه الدنو يورق.
كريم
بكل المده من كل مندق. رسول بمسراه الدنو
يورق.
له آتت الأيام أسلس مجودي.
لو عادت الأيام أسلس مقودي.
وأذعنت الأوثان بعد تمردي.
وأذعنت الأوثان بعد تمردي.
فكم منشد في ذكره ومرددي.
فكم منشد في ذكره ومرددي.
كبت نار إبليس بنور محمد فولى على أعقابه وهو يصرخ.
كبت نار
إبليس بنور محمد
فولى على أعقابه وهو يصرخ.
To amsa. أجل الورى من فات منهم ومن بقي.
وبي كريم لا يكيس بموثقي.
جدير بصدق الحب من كل متقي.
كليم
بكل المدح من كل منطق. رسول بمسراه الدنو له آتت الأيام أسلاس مجودي.
يورق. وأذعنت الأوثان بعد تمردي.
فكم منشد في ذكره ومرددي. نار إبليس بنور فولى على أعقابه وهو يسرق.
محمد
أجل الورى من فات منهم ومن بقي. وفي كريم لا يكيس جدير بصدق الحب من كل متقي.
بموثقي. كليم
بكل المدح من كل منطق. رسول بمسراه الدنو له آتت.
يورق.
الأيام أسلاس مجودي.
وأذعنت الأوثان بعد تمردي.
فكم منشد في ذكره ومرددي.
كبت نار إبليس بنور محمد فولى على أعقابه وهو يصرخ.
بسم الله.
أجل الورى من فات منه ومن بقي، وفي كريم لا يقيس بموثقي، جدير بصدق الحب من كل منتقي، بليغ بكل الملأ من كل منطق، رسول بمسراه الدنو يورق. له عادت الأيام أسلاس مقودي، وعادت الأوثان بعد تمردي. فكم مرشد في ذكره ومرددي، كبت نار إبليس بنور محمد فولى على أعقابه وهو يصرخ.
Ajallul ya ce ai a azamul wara, mafi girman talikai, sallallahu alaihi wa sallama. Man fata minhum wa man baqi, wanda ya wuce da wanda zai zo. Allah bai yi ba, ba zai yi ba har abada. Shine ajallul wara, man fata minhum wa man baqi, da wanda ya wuce da wanda zai zo, Allah bai yi irin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Wafiyo, mai cika alƙawari, karimu, mai mutunci, la yakisu bi mausiki, wanda baya yaudara alƙawari. In yi alƙawari ta zauna. A ɗinsa A ce. Ma ƙala la qattu illa fi tashahhudihi, laula tashahhudu kanat lamuhu na'am. Wannan Furazdaku ne yake yaban Aliyu Zainul Abidina a wannan baitin. Amma malamai suka ce wannan baitin na annabi ne alayhi salam kwabo da kwabo. Ma ƙala la qattu illa fi tashahhudi, bai taɓa cewa a'a ba sai a cikin tahiya. Kalmar la ba ta shiga bakin manzon Allah sai a tahiya, gurin ashhadu an la a nan kada yake faɗan la. Laulat tashahhudu, ba da ban tahiya ba, kanat lamuhu na'am, da la ɗinsa ta zama na'am sallallahu alaihi wasallam. Domin shi in ya ce eh to baya cewa a'a alaihi salatu wassalam. Shine mai salatul fati yake ce masa nasirul haqqi bil haqqi, ko gaskiya zai taimaka da gaskiya yake taimakonta, baya yin yaudara don ya taimaki gaskiya alaihi salatu wassalam. Sanda aka zo za a yi yaƙin Badar, sahabbai ba su da yawa, 313. Sai ga sayyidina Ubaida bin al-Jarrah, a Huzaifatu ibn Badal Yaman, Huzaifa ya zo. Annabi alaihi salam ya ce Huzaifa daga ina kake? Ya ce kafirai ne suka kama ni. Ya aka yi suka sake ka? Cewa suka yi sai in na musu alkawari ba zan taimake ka ba, sai da ne musu sannan suka sake ni. Sai ce aika ba za ka taimake ni din ba, tun da ka yi musu alkawari sai an cika. Ya ce na haƙura da taimakon ka, zan nemi na Allah, kai koma Madina. Ba da shi ake alkawarin ba, da Huzaifa aka yi. Kuma alkawarin da kafirai ya ce amma sai an cika shi alaihi salatu wassalam. Sanda ana Hudaybi, ana sulhun Hudaybiya, kafin a gama yarjejeniya, Suhailu ibn Amrin yake cewa idan muka kama wanda ya musulunta, in muna masa azaba ya suɓuce ya dawo hannunka, za ka dawo mana da shi mu ci gaba da mai azaba. Sai ce na yadda. Ya ce idan mu kuma naka ya yi ridda ya dawo cikinmu ya sha. Ya ce na yadda. Ka ji wani rabu. Mu in nami ya gudo ya dawo hannunka ka dawo da shi, amma in naka ya gudo ya zo hannun ya sha. Ya ce na yadda. Sai ya ce masa, sahabbai suka ce ya Rasulullah, ya za a yi haka? Sai ya ce a ce wanda ya rida mai amfaninsa.
Ridda ya zo na ya mana me ya tafi. Ya ce mu kuma namu in suna mai azaba ya subuce ya dawo, inda gaske yake Allah zai bashi mafita. Ana tsaka da haka sai ga Abu Jandal an kwa a jikinsa hannu da kafa, ya zo ya faɗa gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kuka, ka taimake ni. Suhaili ya ce cika alƙawari. Abin mamaki, Abu Jandal ɗin nan fa ɗan Suhaili ne na cikinsa, ɗansa na cikinsa. Ya ce ba mu shi mu ci gaba da mai azaba. Annabi ya ce Suhaili ai ba mu gama karkarewa ba, ko rubutawa ba ai ba. Sai ce a'a, ba fa ka saba alƙawari. Ya ce je ka Abu Jandal, koma, Allah zai baka mafita. Yana kuka, yana ya Rasulullahi in koma. Ya ce ka koma, Allah zai baka mafita. Amma da yake mai gaskiya ne alaihi salam, wannan annan mafita kuma take. Abu Jandal ya koma, suka ci gaba da mai azabar. Da ya subuce sai ya dawowa Madina, sai ya zo tsakiyar hanya sai ya tsaya. Sai aka samu wani nabi ya subuce, sai ya koma Madina, sai ya dawo gun Abu Jandal. Kankace mai wannan sai suka taru, sai suka tara hanya. Wannan tara hanya ƙarƙashin wa? Ba ƙarƙashin annabi ba ne. Da haka duk kafiri sai yake jin tsoron hanya. Da kansu suka yi takarda mun janye, duk wanda ya subuce ya dawo ya koma Madina. Ya ce to kun ga Allah ba ku mafitar. Shine la yakisu bi mawsiqi, baya yin yaudara sallallahu alaihi wasallama, bai taɓa yin ta ba alaihi salatu wassalam. Jadirun bi sidiqil hubbi, wanda ya cancanci a mai soyayya ta gaskiya shine manzon Allah. Soyayya ta gaskiya. To amma inda gizo yake sakar me soyayya ta gaskiya? Akwai soyayya a baki. Kullun yadda i wasulun bi laila wa laila la taqirru lahum bi zaka. Kowa a baki zai dinga cewa shi na Allah ne, shi na annabi ne, amma zuciyar ita Allah yake kallo. A zuci anan ake so. To annabi sallallahu alaihi wasallam soyayyarsa ba ta harshe ba ce, ba ta cikin jama'a ba ce dan a burge. Jadirun bi sidqil hubbi, ya cancanci a mai so na gaskiya, soyayya ta gaskiya annabi kaɗai ake yi wa ita alaihi salatu wassalam. To anan kowannen mu shi ya san kansa, kowa sai ya je shi ne alƙalin kansa, ya bincika zuciyarsa, wani irin so nake wa annabi. Idan masalahata ta haɗu da san annabi zan iya fifita san annabi akan masalahata, ko masalahata zan fifita a kansa. Masalahar ɗan uwana da annabi tawa zan fifita. Kowa shi ne alƙalin kansa. Min kulli muttaqi, yace amma wannan daga duk mai tsoron Allah. Amma soyayya ta baki kowa ka taɓa masoyin annabi ne a baki, amma a zuci wannan ba kowa ba, sai wanda Allah ya ga dama. Allah ka ba mu ta gaskiya, Allah ka cika zukatanmu da soyayya ta gaskiya ba ta yaudara ba. Yace kalikun ya cancanta bi kullil madahi, da dukkan yabo, min kulli mandiki, na kowane yare. Ya cancanta a yabe shi da kowane irin yare. Balarabe yayi, bahaushe yayi, inyamuri yayi, bayarabe yayi, bature yayi, bafulatani, babarbare, kowane irin yare annabi ya cancanci a yabe shi da wannan yaran. Fama shabba, ya ce bai yi furfura ba sallallahu alaihi wasallama, illa wa huwa yusdi wa yusrihu. Face tun daga ƙuruciyarsa har furfurarsa ɗabi'arsa kyauta da taimako. Kowa da haka ya san shi, mai kyauta ne, mai taimako ne, daga ƙuruciyarsa har furfurarsa sallallahu alaihi wasallama. Ko bayan na dawo ne ne? To ashe iska ce ta buɗe mu. Rasulun, wannan mubtada ne, akwai kabar ne, akwai mubtada din mahzufun taqdiruhu huwa, ma'ana huwa rasulun, shi manzo ne, yuwarraku da ake rubuta tarihinsa ko kuma tarihi bi masrahu na isra'insa, addunu kusanci.
Sun madana fatadalla. Abin da ya samu a Isra'i kenan. Annabi Musa da ya zance da Allah bai samu mu'ujiza. Wa ma tilka bi yaminika ya Musa ko qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami wa li fiha ma'arib ukhra. A ƙarshe aka bashi mu'ujiza ta sanda da kuma hannu. Annabi Isa, Annabi Musa, Annabi Ibrahim, Annabi Nuh, kowane annabi in ka ɗauka da akwai abin da ya samu. Amma sai ce mu nama annabin abin da ya samu addunu, kusanci da Ubangiji. Sun madana fatadalla fakana qaba qausai au adna. Kusancin Allah da manzo Allah ya fi ƙarfin kwatanci, ba zai kwatanta ba. Isa shi da kansa Allah sai ya ce fakana qaba qausaini, misalin sai ya zama kamar tsakanin girar dama da girar hagu. Sai ce au adina, ko kuma ya fi haka kusa. To shi kenan sai abin shi haka. Yaya yake, me hakika ba wanda ya sani. Shi yasa ko tsakaninsu ma zai ce fa auha ila abdihi ma auha, ya gaya wa bawansa abin da ya gaya masa. Me ya gaya masa, me ya gaya masa, bai gaya wa kowa ba. Me tsakaninsu ba wanda ya sani. Subhanahu wa ta'ala wa sallallahu alaihi wa sallama. Lahu a'datil ayyamu, shine wanda rana take wa biyayya wuni. Sanda aka yi Khaibar rana ta kusa faɗuwa, ya ce ta dawo, ta dawo. A wani baitin yana cewa a ɗaihu fa inna shamsa fi ɗau'ihi jarat. Ka bi annabi, rana ma shi take bi. Babu abin da baya wa annabi biyayya sallallahu alaihi wasallam. Sai mutum da aljan masu taurin kai su kadai ne ba su yi wa annabi biyayya. Amma duk abin da Allah ya halitta yana wa annabi biyayya, sai dai in bai ce ba. Ma da ya ce yi kaza nan take. Kafiri ne ya zo ya ce zan musulunta amma sai ka yi wani abu. Ya ce me kake so? Ya duba ya duba ya ga me zai faɗa wanda zai wahalar da manzon Allah. Sai ya ce wancan bishiyar ita nake so in ga ta zo nan. Ya ce je ka ce ta zo in ji ni. Ya je ya ce bishiya ki zo, da akan idansa ya ga yadda bishiya take motsi, ta yi dama, ta yi hagu, ta yi gaba, ta yi baya. Ashe jijiyoyin ta zaro ta zo gaban annabi alaihi salam. Ya ce ka gani? Ya ce na gani. Ya ce to ka mai da ita. Ya ce ce ne ta koma. Ya ce wai ki koma. Ya ga ta koma. Me ya rage masa? Ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullahi. Babu abin da bai wa annabi biyayya. Takobi ce Ukasha radiyallahu anhu a yaƙin Badar ya rasa takobi. Ya ce ya rasulullahi ba takobi. Yana daga kai ya samu zaba dabino, yana cizgowa ta zama takobi. Ya bashi ya ce je ka. Zai aiki Mus'ab bin Umair, ya ce Mus'ab, ya ce ba Mus'ab ba ne, ya ce zama Mus'ab. Ba abin da bai wa annabi biyayya sai mai taurin kan mutum da aljan. Ya ce aslasa mi iwaji, komai yana masa biyayya, mafi sauƙin linzami da ya ja ake binsa. Wa az'anatil awsan ba'da tamarrudi, ya ce gumaka ma sun haƙura sun bi shi. Ya aka yi da mai bautar gunkin da ya zo yana ta fama, gunkin ne mai magana. Ya ce kaga wane, daina wahal da kanka, je ka bi manzan Allah. Gunkin da yake bauta ce daina wahal da kanka, ka je ka bi manzan Allah. To da yake yana da rabo ya tattara shi ya kona, ya zai bi manzan Allah alayhi salatu wassalam. Abu Sufyan radiyallahu anhu da shi da Safwan ibn Umayya radiyallahu anhu suna zaune a Makka, a gabansu kura ta biyo akuya, akuya tana gudu, kura tana binta, tana shiga harami har ta kama kafafuwanta na baya, amma na gaban sun shiga harami, sai ta sake ta. Tana sakinta sai Abu Sufyan ya ce wa Safwan, kaga abin mamaki, kura ma ta san haramin da annabi ya ce nan ne harami. Sai kura ta jiyo ta ce ai ku ne masu ban mamaki, yana kiran ku zuwa aljanna kuna kiran shi zuwa wuta, da za ku hutar da kanku da kun bi shi. Sai ce gaba. Abu Sufyan ya ce Umayya, to kaga labarin nan ya fita duk maka za a babe, daga ni sai kai za a bari, kaka kuskura ka gaya wa kowa.
Safwan bin Umayya ce in aka ji labarin ka faɗa, ni ba da zan faɗa. Amma da yake Allah ya yi musu rabon, duk su biyun kuma suka musulunta. Sai bayan sun musulunta suke ba da labarin ga abin da ya faru. Ya ce fa kan mun shidin fi zikiri wa muraddidi. Ya ce mawaƙi nawa ne ya ta ambatan annabi yana ta maimaitawa, yana nufin kansa da kansa. Ce ni mawaƙi ne, amma me sana'ata? Na ambaci annabi ina maimaitawa. Kabat naru iblisin, wutar shedan ta mutu. Me ya kashe ta? Ce binuri Muhammad, hasken shugaban halitta shi ya kashe wutar shedan. Fawalla, shedan ya juya a guje, ala aqabihi, kafa mai nace ban baki ba, wa huwa yasruku, yana ihu. Wannan ta faru da annabi ya hijira, bayan ya fito daga kogon Hira, ta kogon Sau. Shedan ya ɗauka ai za a riske annabi a cikin kogo, shi ya dinka haska musu kogon. Har dai da ya ga abin bai tabbata ba, annabi ya fito, shedan sai da ya wani ihu, duk maka an ji ihu. A gaban sai da na Abubakar annabi ya juya ya ce shedan ne, ya ce kuma sai na yi maganinka, sai na yi maganinka. Shedan haka dole ya haƙura ya ƙyale manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Bane alama ba furtawa ba ne. Wani zuciyarsa tana cike da soyayyar annabi alaihi salam, ta ninka ta kaso 100, amma a idda ba za ka taɓa ganewa ba. Aka kawai mu yi addu'a Allah ya hore mana soyayya annabi ta gaskiya. Wannan kawai shine mafita. Allah ya taimake mu.